Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin namijin ƙoƙari da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya tare da haɗin gwiwar sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka samu gurin kashe tarin 'yan tada ƙayan baya. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda rundunar Operation Fansan Yamma suka dai samu nasarar kashe wasu kwamandodin kasuwar goma ɗan bindiga Turji guda bakwai, daga cikin su dai har da gagararren ɗan bindigan nan wato Abu Ɗan Shehu da kuma Jabbi Dogo. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda Turjin ya ƙara komawa gurin malamansa, malaman tsubbu wato bokayensa. Wasu malaman daga Nijar, daga ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka fito, wasu kuma daga Maiduguri, wanda su ne dai suke bawa Bello Turji sa'a, kuma kazalika su ne dai suke tsara masa irin garuruwan da ya dace kai farmaki. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin wasu nasarori da dama da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka samu akan iyakokin ƙasashen biyu, Nijar da Najeriya, da suka samu nasarar kashe wasu tarin 'yan da ƙayan baya waɗanda ake kyautata zaton cewa tabbas suna ɗaya daga cikin rundunar 'yan bindiga, wasu su kuma 'yan Lakurawa. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta mai suna Gido 24 TV, da dai musu da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Bari dai mu fara da irin gagarumin nasarar da dakarun Operation Fansan Yamma suka samu gurin kashe tarin mayaƙan Bello Turji bakwai, ciki har da Abu Ɗan Shehu da Jabbi Dogo. Dakarun Operation Fansan Yamma sun yi nasarar kashe 'yan ta'adda kayan baya akalla sama da 'yan ta'adda 24, ciki har da manyan shugabanni bakwai na kasuwar goma ɗan bindiga wato Bello Turji. Sojojin sun gudanar da aikin da ya share mayaƙan daga doron ƙasa a cikin mako guda ɗaya kacal ta hanyar kutsawa maɓoyar da yawa daga cikin 'yan ta'addan. Zagazola Makama shine dai ya wallafa mana haka shafinsa na Twitter kamar yadda Gido 24 TV suke karantowa. Ya wallafa cewa dakarun sun samu nasarar aiki ne da haɗin gwiwa tsakanin dakarun musamman na rundunar sojojin Najeriya ta ɗaya Brigade da kuma sojojin ruwa na musamman. An gudanar da wannan aiki a ƙauyen Gebe da ke ƙaramar hukumar Isa a cikin jihar Sokoto da ke ƙasar ta Najeriya a ranar 22 ga wannan watan ta Janairu shekara ta 2025 a ƙoƙarin kakkaɓe 'yan bindiga daga arewacin ƙasar ta Najeriya. An gano cewa bayanan sirri sun kai sammamin da ya lalata cibiyoyin Turji a yankunan Shinkafi da Isa, inda aka samu nasarar kashe manya-manyan mayaƙan 'yan ta'addan. Daga cikin mayaƙan da aka kashe akwai Abu Ɗan Shehu, akwai Jabi Dogo, akwai Ɗan Kane, akwai Basiru Yalo, akwai Kabiru Gebe, akwai Bello Buba, sai kuma Ɗan Inna, sai kuma Ƙahon Saniya da aka fi sani da Yafi Bahaushe. Wayannan dai suna ɗaya daga cikin manya-manyan kwamandojin Bello Turji mutum bakwai da yake ji da su, waɗanda dai suna yawan tsara kai munanan har-hare. Sojojin sun kai har-haren ne sama tare da kai har-haren bazata kan sansanin 'yan ta'addan da ya lalata maɓoyar miyagun tare da hallaka da yawa daga cikinsu. Zaratan dakarun sun yi nasarar ƙwace makamai, alburusai da babura da 'yan bindiga suke amfani da su wajen tada zaune tsaye a cikin al'umma. Dakarun Turji da aka kashe suna taka muhimmiyar rawa wajen tsara har-hare da samar da makamai a ƙungiyar da ta addabi jama'a. Wannan kisa da aka yi wa dakarun zai kawo babban nakasu akan shirin da Bello Turji ke yi wajen kai har-hare kamar yadda ya saba a baya. Sojojin Najeriya sun ƙara matsa lamba kan 'yan ta'adda a watannin baya-bayan nan sakamakon ƙaruwar har-hare da kuma sace-sace da kisan kai a Zamfara, Sokoto, Katsina da kuma Kebbi. Bayan sun riƙe wutar, sun yi nasarar kashe shugabannin Turji bakwai da kuma rushe sansanin 'yan bindiga, wanda hakan ya yi gagarumin farantawa ran al'umma, inda dai al'umma da dama ne dai suka fito ƙwansu da kwarkwatansu suke nuna farin cikinsu da kuma jin daɗi. Haka kuma zalika dai an ƙara samun bayanan sirrin malaman da suke baiwa Bello Turjin sa'a, wato bokayensa ko kuma mu ce malaman tsubbu, wanda wasunsu sun fito ne daga can ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wasu kuma sun fito ne daga gabashin arewacin ƙasar ta Najeriya, wato can jihar Borno, wanda dai su ne suke kitsa masa duk wani tuggu da kuma duk wani sharrin da yake shirin kullawa, sannan kuma su ne suke masa duba akan zai iya kai hari idan babu matsala, sannan su ne suke taimakon sa. Halin da ake ciki dai, daga bokayen nashi har shi Turjin, dukkan su dai sun shiga cikin wani gagarumin mawuyacin hali, wanda halin da kasuwar kuma dan bindigan Bello Turji ya tsinci kansa hakan ne dai ya sa ya gudun hijira ya bar mahaifansa, inda kuma bayanai so ƙara bayyanawa akan cewa bayan gudun hijiran da kasuwar kuma dan bindigan wato Bello Turji ya yi, an samo bayanai inda ya je ya ɓuya. Domin dai a halin da ake ciki dai an samo bayanai akan cewa tabbas Bello Turji Ya gudu ne dai ya koma can yankin da ministan tsaro ya fito, kuma kazalika tsohon gwamnan jihar ta Zamfara wato Maradin yana nan a wannan yanki na Maradin. Sai dai kuma sakamakon irin wannan gagarumin nasara da sojojin suka samu da kuma irin yadda Turjin ya rasa inda zai sa kansa da kuma ya rasa inda zai yi, hakan ne dai ya sa Turjin ya sako wasu mutane da ya garkuwa da su, sakamakon dai ba zai iya guduwa da su ba. Dama an ce duk wanda ya ƙi jin bari to fa tabbas ba zai ƙi gani ba. Sai dai wasu kuma suna ganin cewa eh tabbas ai Bello Turji yayi abin ayaba na sako wa'annan mutane. Wasu kuma suna ganin cewa tabbas uwar bari kasuwar kuma dan bindigan wato Bello Turji Kacalla yayi, wanda hakan ne dai ya sa har ya ga gwara ya saki mutanen da ya kama, saboda guduwa da su hakan zai iya ƙara haifar masa da matsala, domin fa za a ci gaba da ƙara bibiyansa har sai an kawo ƙarshen sa. Amma kuma sako wa'annan mutane da yayi tabbas hakan zai iya sa a dan sassauta musu. Sai dai kuma rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya ta bayyana kan cewa ba za ta taɓa yin ƙasa a gwiwa ba gurin kawo ƙarshen 'yan ta'addan nan. Sai dai kuma nan yankin jihar Katsina, inda mutane suka fara martani akan yadda gwamnatin jihar Katsina ke nema ya kinkin musulu da 'yan bindiga kamar yadda aka yi a birnin Gwari da ke jihar Kaduna. Mutanen karamar hukumar Batsari da ke jihar Katsina sun yi magana kan yarjejeniyar su da jami'an tsaro suka kulla da 'yan bindiga. Mutanen na Batsari sun nuna rashin jin daɗin su game da yarjejeniyar da ake cewa kulla kwanan nan tare da shugabannin 'yan bindiga Abu Raɗe da Umar Black da sauransu a yankin su. A wata hira da jaridar Leadership ta yi da wani mazaunin yankin wanda ya nemi a sa kai sunansa, ya soki gwamnatin tarayya kan fara wannan sulhu ba tare da sanya gwamnatin jihar Katsina a ciki ba. A cewarsa, gwamnan jihar Katsina Dikko Raɗa ya sha nesanta kansa daga yin sulhu da 'yan ta'adda, yana mai cewa irin waɗannan yarjejeniyoyin jama'a kawai ake cuta domin ba abin da yake haifarwa, kuma 'yan bindigan ba sa daina kai hare-hare. Ya kuma nuna shakku kan adadin makaman da 'yan ta'addan suka miƙa wa jami'an tsaro. Sulhun wanda sojoji suka jagoranta ya jawo shakku daga mazauna yankin, inda suka bayyana cewa zai gaza cimma nasara ganin cewa an sha irinsa a baya, amma hakan bai haifar da ɗa mai ido ba. An taɓa irin wannan yarjejeniya da dama a baya, amma duk ba su tasiri ba, wannan ma ba zai aiki ba. Gwamnatin tarayya ta yi kuskure wajen ci gaba da wannan sulhu ba tare da tuntuɓar gwamnatin jiha ba. Bindigogi ƙirar AK-47 guda huɗu kawai daga ƙungiyar 'yan bindiga da ke da ɗaruruwan bindigogi, wannan labari ne kawai. Kuma kazalika mutanen garin sun ce su tabbas ba za su yadda ba, domin wannan sulhun ba an yi shi ba ne domin a kawo ƙarshen ta'addanci. Ta yaya za a ce cewa mutanen da sun haura sama da mutum 200 kuma kowannen su yana ɗauke da bindiga, amma kuma ce iya bindigu huɗu kacal aka miƙo a matsayin an yi sulhu? Sai dai kuma kwamishinan yaɗa labarai da al'adu na jihar Katsina Bala Zango ya jaddada matsayin gwamnatin jihar na ƙin shiga sulhu da 'yan ta'adda. Ya ce babu ruwan gwamnatin jiha a wannan yarjejeniyar sulhun, har yanzu muna akan matsayar mu ta duk wanda ya daina tayar da hankali kuma ya mika makamansa za mu yi la'akari da shi, amma ba za mu yi sulhu da 'yan ta'adda ba. Wannan dai shine dai kalaman da mai magana shine kalaman da kwamishinan yaɗa labarai da al'adu na jihar Katsina ya yi akan cewa ba za su taɓa yin sulhu da 'yan tada ƙayan baya ba. Haka duk waɗan ta'addan da yake so a yi sulhu da shi, kamata shi da kansa ne zai fara nuna al'umma cewa an yi sulhun, ya zubar da makamansa, wanda kuma daga baya gwamnati za ta yi la'akari ta yafe masa, amma ba a kira su su zo a zauna kawai a ci a sha a tashi a tafi da sunan an yi sulhu ba, kuma ko sati ba za a yi ba sai ka ji ana kai munanan hare-hare. Wasu lokutan ma ana cikin sulhun sai ka ji an ji an farma wani gari. Mutane dai sun ce cewa wasu suna ganin cewa eh tabbas ya dace a yi sulhu, wasu kuma suna ganin cewa kwata-kwata bai dace a yi sulhu ba. Amma masu sauraro, muna so mu ji daga irin naku ra'ayoyin. Shin kuna goyon bayan a yi sulhu da 'yan bindiga, ko kuma a'a kuna ganin kawai gwara ci gaba da barin wuta, sojoji ci gaba da ƙara matsin lamba, Allah ya ba su nasarar kawo ƙarshen 'yan bindigan? Duk da dai akwai turazin birni, kamar yadda shahararren malamin addinin musuluncin nan Sheikh Murtala Asada Bello Sokoto yake yawan ikirari da kuma yawan faɗa akan cewa akwai 'yan bindiga a cikin gari, ma'ana dai turazan birni, wanda dai su ne dai suke juya 'yan bindigan taji, kuma duk wasu muggan makamai da 'yan bindigan suke amfani da su turazan birni ne.